Tafiyar kar ka ɗauka wai tafiya ce ta duniya. A'a, in dai tafiyar ta duniya ce, in kuma tafiyar ta fuskanci duniya, sai dai ta zamo albarkacin wancan ne, ba wai ita ba ne muradi. Abinda malamai suke ce mashi wasa'il da maqasid. To sai dai duk tafiyar da za ta zo ta zama wasa'il ne, amma asalin maqasid din Annabi Muhammadu. Duk ko inda kaga tafiyar ka kalle ta duniya ne, idan kaga ahalullahi na neman abin duniya a cikin duniya, billahi azim yana nema ne dun ya samu saduwa zuwa wancan halarar. Ya ishe ka ishara a yanzu halin da ake ciki, duk yadda mutane suke fa suna neman dukiya su tara su sai abinci saboda yadda ake ciki, amma 'yan maulidi suna nema su tara su bayar saboda Annabi Muhammadu. A zahiri kamar nema ake din duniya, amma babu tunaninmu gaba ɗaya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yara haka, wai an ba yaro kuɗi ya je makaranta, sai ya taka a ƙasa, da ya dawo sai aka ce wai da ya dawo sai ya nemi mahaifiyarsa, sai ya ba ta kuɗin wai ta sa mai asusu. Mai za ka yi? Wai yana tara na maulidin Annabi Muhammadu ne. Yaro ƙarami ba, tun daga Tukur-Tukur har zuwa PZ ya tako a ƙasa, wai shi yana tara kuɗin shi saboda ya maulidin manzon Allah. To duk yadda ka gani wannan naɗan, wallahi haka ne. To a nan kuma abu ɗaya za ka gani, wannan baiti dawaitu ɗari kalƙaumi bil Mustafa kanzi, wallahi da wannan ne zaka ga wani abin mamaki. Duk yadda malami ya tumbatsa, duk yadda arramma ya kai arramma, idan ya zama ba ɗan Tijjaniya ba ne, sai ka ga wani naƙasu tare da shi. Duk yadda kuma ɗan Tijjaniya ya kai ɗan Tijjaniya, idan bai intisabi zuwa Shehu Ibrahim ba, billahi ka ga wani ƙaton gibi tare da shi. Wannan wallahi haka ba a yi da sabis, in ji shehi. Kafa hudun nan da zaka gani duka a soke suke. To a nan zaka ga wani abu, wannan nan naɗan fa wallahi shine asali. Duk yadda zaka ga mutum tun daga ƙawa'idi ya kai mukutasar, tun daga Badamasi ya kai muƙama, kuma arba'una hadis ya kai Buhari ya dangane, amma wallahi in ba wannan ɗasuwan, sai ka ga mutumin da bai kai Riyadu ba, billahi azimu zai koyar da shi. To anan za ka kalli wani abu, Imamu Gazali na faɗin wani magana a cikin littafinsa Ihya Ulumuddin, yana cewa wa laysa ilmu bidarsi walau hifzi. Yana cewa ilimi ba wai hadda bane, ba wai karantawa bane, walakin wani abu ne Allah ke sanyawa a zuciya, shine ne hikima. To duk hikiman da zaka samu da duk ilaman da zaka samu, shine abin da Imamu Suyuti ke faɗi a cikin Itqan a maganan tafsiri. Aka ce ba za ka yi tafsiri sai ka san fannoni 14, daga ciki akwai ilhama. To duka wannan malaman tasawuf suka ce yana tsarkakuwa ne idan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zauna a cikin zuciyar bawa. Idan babu ita, duk yadda ya tsarki ba, wallahi ba zai tsarkaka ba, duk yadda ya tsarki. To bawa ya kai da duk abin da zai yi, abin da zaka ji mai ta'alimi na faɗi cewa walasta tanalul ilma illa bi sittatil sa'un bika al majmu'u bi bayani zaka'un wa hirsun wa tibaru wa bulgatan wa dul wa ishadu ustadun wa dul zamani. Wannan zaka'u din, duk tsarkakuwansa, idan ba manzon Allah, billahi azimu bai tsarki. Komun tsarkin zuciya, in ta rasa manzon Allah, wallahi ba ta tsarki ba, dauda ce, cikakken dauda. To idan ta sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta gama tsarki, babu abun da zai gagare ta. Shi yasa idan wani salasu isan sai farko ya ce wallahi tallahi duk zuciyar da ta sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani abu na duniya ko na lahira da zai mata wahala a rayuwa, babu. Babu kuma abin da zai gagara idraki, babu shi. Kuma duk zuciyar da ta rasa manzon Allah sallam, ba abin da za ta samu duniya da lahira. Ko ta samu, ba ta samu komai ba. Kuma in ta sami manzon Allah sallam, komai ta rasa, billahi azimu ta samu komai. Shi yasa sai ka sami bawan Allah da bai taba sa littafi a gaban kowa ba, ya zauna a gaban shehi ya shekara da shekaru yana hidima, in ya buɗe baki ya yi magana, billahi azimu kowane littafi ka karanta baka isa kai maganar hikima da ta kai tasa ba.